Kan simuna akwai wata yarinya da take goyon bayan ma Nasiru, har gida suka je suka ce mata mutunci. Akwai wani dan midiya shi ma har kasuwa suka je suka ce masa mutunci. Ka gani ne abin da ya faru jiya. Na gamu da wasu mutane wanda suka zo a nan ƙofar hotel ɗina. To ni ban sani ba, shi suna ta bibiya ta waje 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 waje. To bayan sallah isha na fita zan je kemis in sayo magani. To na fita, tsakanina da hotel bai huce mita 100 ba, sai suka ginda mota. Sai ɗaya ya fito ya ce shi ɗan sanda ne, you are under arrest. Na ce to shi kenan. Ya fito da ID card ɗinsa ya nuna mun. Sannan kuma a nan take ya sa mun handcuff. Suka ce mu shiga mota, muka shiga mota. Bayan mun tafi akan hanya suka ci gaba da, akwai wani wannan ya ci gaba da zagi na, yana cewa shi ma ɗan sanda ne, amma ban iya tabbatarwa ba tun da ban ga dai abin nan ba. Ka san dai sha'anin Najeriya nan, ko da mutum ya nuna maka ID card ko wani uniform da sauransu, ba wani abu da za ka yadda ba ne, domin babu irin uniform ɗin da 'yan ta'adda ba sa mallaka a ƙasar nan. To da suka je can, sai muka je wajen dams ɗin nan na wajen layukan, sai suka yi kwana. To a nan take sai suka ce na fito, na fito. To ashe akwai wata mota da suka ajiye da mutum huɗu ciki, kuma dama wannan motar da suka shiga su su huɗu ne a ciki. Kawai sai ya ce muna tambayar ka dalilin da isa kake zagin gwamnan Kaduna Uba Sani. Sai ce a ni ban zage shi ban ce kuma ni a siyasa ba na zagi. Duk hirar da zaka gani na yi da kowane ne ba za ka ji zagi ba, sai dai ka ji magana tsantsa ta siyasa. Daga nan sai ya fara zagi na. Ba zan ansa cewa na zage shi ba, na ce a'a ni ban zage shi ba. To daga ƙarshe suka sake matsayin mun hakwa a hannuna, sai suka fito da bulalai suna duka na, suna duka na, wasu da takalmi, wasu da mari da sauransu. Wannan kaga har yanzu kaga irin wajen. Daga ƙarshe suka ce mun sai na ansa cewa na zage shi. Na ce a ni ba zan ansa ba. Suka ringa duka na, suna zagi na, suna cewa ban san darajar gwamna ba, don haka me isa nake shiga siyasar Kaduna tunda ni ba ɗan Kaduna. Na ce ni ina da hurumi a Kaduna, ina da hurumi a arewa ma gabaki ɗaya. A matsayina na chairman na Arewa Media Group Organization zan iya shiga ko ina yanda na gaba daidai ban faɗa. To dai anan suka ringa duka na, suka ringa duka na, sai suna ɗaukan hoto da bidiyo da sauransu, har suka ce to in je ƙasa. Na je ƙasa dai ba su fara duka na ba. Daga ƙarshe suka ce sai ka ce ba za ka sake ba. Ba can suka baro ni ba, sai suka zo nan Usaitu, sai suka zo suka ajiye, suka ce na fita. Abuja ya faru jiya misalin wajen 9:30 ne ko ƙarfe 9. Motar su Toyota can na jin Camry, amma babu wani alama wani mai inifon a jikinsu, sai dai kawai sun taho da handcuff ɗinsu a cikin wata yar jaka. Daga ƙarshe ma da za su tuɓe mun handcuff ɗin, ya zama wai handcuff ɗin babu mukullin a wajen, sai da suka je wani waje, ban sani ba, ka san ina cikin firgici. Suka je wani lungu, suka je suka sake ɗauko mukullin, sannan suka zo suka buɗe ni. To sai suka ce kan na sake yin maganar gwamnan Kaduna, in na sake yi za su zo su sake kama ni, kuma idan ne ƙoƙari ma kashe ni suke so su yi. Ba ni da alaka tsakanina da shi. Na gaya maka yanzu in ba dan a hoto ba bai sani ba, amma ni na san shi a lokacin, domin ina zuwa wajen ma Nasiru El Rufai har mun gaisa da shi, amma bai sani ba. Abin da ija wannan saboda butulcin da Uba Sani iwa Malam Nasiru. To wannan sai na yi magana a kansa, na ce bai kyauta ba da sauransu. Na ce mutum ne bai san siyasa ba, mutum ne wanda ike manta abin da aka yi masa da har na kawo. Na ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya da yake cewa ka guji sharrin wannan ka taimakawa. A wajen a Kano na yi ta, a program na yi ta. Ƙarya suke saboda sun yi yaudara. Na tabbata cewa da kwana 8 haka ko 9 an sanar mun cewa Mutanen gwamnati suna nema na za su ci mun mutunci. Ni ina da wannan masaniya. Kuma bayan haka kan sai muna akwai wata yarinya da take goyon bayan ma Nasiru, har gida suka je suka ce mata mutunci. Akwai wani dan midiya shi ma har kasuwa suka je suka ce masa mutunci. Ka gani ne uku. Don haka halinsu ne. Don haka duk abin da gwamnatin Kaduna za ta faɗa akan cewa wai ba ta da hannu, ƙarya take yi. Tana da hannu, domin mutanen su suka yi bidiyo ɗinnan da kansu, suna duka na, suna cewa mai isa, mai ya haɗa ni, mai isa ba na girmama gwamna. Wallahi ba su kai ni police station ba, ballantana wani outpost. Kawai bayan sun gama cin mutunci na suka zo suka ajiye ni. Ka fahimta? To yau kuma da zan kai report, amma sai zama kasan da yake jiki da nauyi, na je asibiti, dokta ya bani watan ɗan lokuta kamar awa 6 haka ya duba lafiyata. Kuma alhamdulillah yanzu lafiyata garo kamar ma ba a yi min ba. To shi yasa sai na baro wajen likita late. Amma gobe insha Allah zan je police headquarter domin na shigar da report ga abin da ya faru a gare ni, ga kuma gwamnan da nake zargin shi yasa ake mu aka yi wannan ta'addanci, domin 'yan ta'addan suna ambata su. Kuma abin da yasa biri yayi kama da mutum, shi wannan babban dan ta'addan wannan shi ma ina cewa shi ma dan sanda ne. Akwai lokacin da ikira ce gani yanzu sun kama ni, a ji a tambayi gwamna suna so ina so a kawo ni ne, sai suka ce gwamna ina sama bai sauko ba. Wannan suke magana da su, kaga kenan.
A lokacin da aka ɗauke ka kenan.
A lokacin da aka ɗauke ni kuma a gabana suke wannan maganar. Yake cewa mai isa na yi waya baka ɗauka da wuri baka je ka faɗa mai girma gwamna mun kama shi, in za mu kawo shi mu kawo shi. Watan kasan siyasar Najeriya wannan kusan za ta ɗauki shekaru kafin ta gyaru. Siyasa ta Ubangida, sannan siyasa ta babu dama ka faɗi albarkacin bakinka idan gwamnati ba ta daidai ba. Kuma mu ɗinnan muna ganin cewa mu ne a ala idan gwamnatin APC ta samu kuskure mu fito mu gaya mata ta samu kuskure, domin mu ne muke tallan, mu kuma aka ba tallan, mu kuma muka iya tallan, al'umma kuma suke saye a wajenmu. To kaga idan mutakar muna ganin kurakurai gwamnati ba ta yi daidai ba, amma mu fito mu ce mata ta yi daidai, to watan wata rana za ka ga cewa mutane da mu da su gwamnatin za su ɗauke mu kamar marasa kima. Mu kuma mun riga mun na riga ni na saba da siyasa, domin ne huce ta haife ni, sannan kuma ni ɗan PRP ne, sannan kuma ni yaron Abubakar Rimi ne. Kaga aƙida kan aƙida, jarumtaka kan jarumtaka. Shi isa ba zan taɓa ganin wani abu a gwamnati na an yi kuskure wannan ba zan faɗa ba. Duk ɗan siyasa a duk inda yake, ƙaunar da nake wa Muhammadu Buhari a da a siyasa, duk duniya ban taɓa wa mutum ƙauna irinsa ba. Na je kurkuku saboda shi, an doke ni, ba abin da ba a yi min ba saboda shi. Amma mai dalili ya yi kuskure, na fito na faɗa masa. Wannan yake kusan shine yanzu siyasar Najeriya da babu ita. Shugabanni idan suka yi kuskure, hatta wasu malamai ba sa iya gaya musu gaskiya. Ai barin gaya maka gaskiya, ba a canza to suna. Samun ka ce za ka canza wa mai aƙida aƙida, bare ina da shekara 60 da wani abu, yanzu ka ce za ka canza mun aƙida, ka ɓata lokacinka. Aƙida tana nan, kuma jarumtaka tana nan, kuma tsayawa kan gaskiya da riƙon amana ina nan, domin shi aka koya mana. Sannan ina yin siyasa don tausayin talakawa, domin nima ɗan talaka ne, na fito daga gidan talaka. Shi yasa siyasa ta bambanta da dukkan wasu 'yan siyasa. Siyasa nake ta aƙida ta tsari, domin mahaifina shi ya koya min siyasa tun da shi ɗan NEPU ne. Don haka in canza magana cewa wai in canza wani taku, watan ko na ji tsoro ko wani abu, babu tare da kwamanda. Ni kuma ina so in faɗa magoya bayana, kwamanda halin da suka san shi na jarumtaka da gaskiya da riƙon amana, wallahi ina nan ba zan canza ba. Kuma ko wannan abin da ya faru gare ni, wallahi kamar an mun allura ne. So mun mutane a duniya ta Najeriya sun bani goyon baya, daga ku 'yan jarida zuwa 'yan social media.